Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da wani sirri mai girma da izinin Allah ta'ala. Yanzu za mu je mu yi bayanin sirrin insha Allah. Yauwa, sirrin da za mu bayar sirri ne na samun arziki da kuma waton buɗewan harkoki da izinin Allah ta'ala. Kamar yadda ake gani, ga nan a farko sama an sa Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, laka alhamdu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu, wa alaika tawakkaltu, wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika. Zuwa dai za ga ana karantawa har zuwa kan ya shakuru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan addu'an kullum za a dinga yin shi ƙafa 66. In ba za a iya ba sai a dinga yin ƙafa 14. Sannan rubutun ƙasan nan kuma wanda aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Qayyumu, ya Qayyumu, ya Zal Jalali wal Ikram, as'aluka bi ismikal azimi an tarzuqani rizqan bi rahmatika ya arhamar rahimina, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai wayannan sakandamaye guda bakwai ɗin nan wayannan, to za a samu takarda sai a rubuta su ko da tawadan zafaran ko kuma a haɗa zafaran da miski da wardi a yi ya zama tawada, sai a rubuta a farin takarda a yi laya sai a ɗaura a cikin gida ko a shago da ake neman da ake kasuwanci ko a harka dai da ake yi. Mutum yawo yake sai ya ɗaura a jikin shi kullum zai yi wannan addu'a na saman nan daga kan Bismillahir rahmanir rahim, lakal hamdu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala, zuwa dai har kan wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim aliyul azim, ƙafa 14 ko ƙafa 66. To insha Allahu ta'ala mutum na wannan zai ga fatahi na harkoki da samun mustajaba da biyan bukatu da harkokin shi suna buɗewa bi iznillahi ta'ala. Masha Allah.